Yi. Yanzu mun karɓi jigo guda ɗaya, sun gigice, ciyamomi sun yi layi yanzu wanda aka yi musu ɗauki-ɗauki, kansiloli suna nan tirela guda suna jiran mu. Ƙarewa za ta kai sai mun karɓi madugu, hularsa ce kawai ta rage mana. Ba hular da muke zaton za ta yi mana wahalar karɓa a jam'iyyar APC a nan gaba kaɗan. Na so in baka tabbaci da cewa daga cikin shirye-shiryen da muka gama shine one, mun tabbatar da cewa dukkanin ɗan takararmu da ya samu nasara ba zai ci zaɓe wata gwamnati ko wani mutum ya ƙwace masa wannan zaɓe ba. Abu na biyu, jam'iyyar APC ta gama tsari na yadda za ta tabbatar da cewa zaɓen nan an yi shi cikin mutuntaka kuma an yi shi mai inganci. Ka sa akwai wani tsari da wasu gwamnatoci suke da shi cewa ka shiga zaɓe na ƙananan hukumomi, inda har aka riga aka yi lissafi ko suka yi lissafi, za ta ita gwamnati kenan cewa ta gama. To wannan karnin muna so mu gaya wa dukkanin al'ummar Najeriya da 'yan jihar Kano cewa jam'iyyar APC ba wanda ya sai ƙwace mata zaɓe. In kuma an trying za a yi haka, ko dai ba a shigo da kayan zaɓen ba, ko kuma an ƙi zuwa da ballot paper, ko an kwashe akwatuna, ko kuma a'a kawai wani ƙato ya tafi gidan gwamnati ya je ya karanta sunayen mutane da cewa wai kaji yanzu za su yi ƙyanƙyashe ƙwai 44. To kajin gida dai yanzu tara suke yi, ba sa wuce bakwai, tara. Kazar gona ma ita yanzu saboda dusar ta zama ba ta wuce 18 zuwa 17. So da haka wanda yake tunanin zai je kazar ta ƙyanƙyashe, to ban san wacce ce ba, ta gidan ce ko ta waje, ba mu sani ba. Amma dai ina so in gaya maka da cewa masu shari'a kuma suna nan suna jira, domin in dai har kana ganin za ka iya karɓa ko ka ci, to ka je kai nazari akan me ya faru a jihar Zamfara tukuna, lokacin da APC ta ce ta lashe zaɓe gaba ɗaya. Shehu Shaina ma sai da ya zo zama ɗan majalisar jiha, mai yankan farce sai da ya zama ɗan majalisar tarayya. To da haka jihar Kano digital politics muke yi yanzu, mun tashi daga manual. APC ta shirya, 'yan takaranta suna nan, kuma duk wani tsare-tsare da muke da shi muna nan. Kuma kamar yadda ka sani, gaba ɗaya an tafi kotu akai maganar kuɗi, muna nan muna jira mu ga menene tsarin da za su yi. Daga nan duniya za ta san ina APC ta fuskanta kuma me za a yi. Jam'iyyar APC a jihar Kano, mai gidanta, shugabanta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, wanda ya inganta ilimi, wanda ya ba wa jihar Kano da ƙofofi da kyau da aka samu zaman lafiya, wanda ya tsaya ya ayyuka na raya ƙasa, wanda ya tallafa al'umma, ya taimaki mutane. To idan kana da irin waɗannan jagorori, kana da irin su Abba Bichi, kana da Barau Jibrin, kana da Abdullahi Muhammadu Gwarzo, kana da Mariya Bunkure, waɗannan mutane da suke tallafan al'ummar jihar Kano, kuma kana da ɗungurungun shi shugaban jam'iyya ɗin da kuma jagoran jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje, to wani haufi kake da shi? Ai maganar ma ka ce wai tana da wannan wani zance ne kawai irin na 'yan hamayya. Ƙarewa karɓar su muke yi, tururuwa suke yi, karɓar su muke yi, ƙara zuwa su. Kuma idan da sukan ce in sun yi ihu wai mutane na guduwa, to mu yanzu in sun yi ƙara ma daɗa tururuwa muke za mu shigo. Dalili, ai sun buga sun gani ko akan sarautar Kano, wannan kaɗai ya ishe su aya. Ballantana kuma yanzu ka zo ka ce mu zaɓi 44 local government, 'yan takararmu ingantattu, dukkaninsu masu takardun makaranta, dukkaninsu wanda suka bi doka da oda, kai wayi gari ka ce za ka cire. Yanzu muna da 'yan takarkarin da ba su da takardun makaranta a waɗanda suka fitar, sun san ba su je ba, ba su taɓa yin karatun ba. Mun sani digital ne, mun ji duk abin da ka sani na makarantu da za a yi ƙarya da su, mun ɗura su cikin kwamfuta, muna da sunayen ɗaliban tun daga 1980 to date. To ka gaya mana wata zance, ka jira lokaci Malam Shamsu, za ka ga aiki da cika. Ka san abin da yake cutar da jam'iyyar NNPP a duniya bai wuce ƙato sai ya gilla ƙarya. Ah, to shikenan, sun mai da su 'yan gudun hijira. 'Yan gudun hijiran ai ba abin ki ba ne, 'yan Najeriya ne. Amma ina so in gaya maka, mutum da hularsa, idan har ka zo da hula ba taka bace, me zai hana ka ƙwace? Me zai hana ka matse mutumin ka ƙwace wannan hulan? Magana ce kawai. Mun ci su da yaƙi, mun gama da Kwankwasiya, mun gama da wannan jam'iyyar ta NNPP. Dama duk Najeriya ita kaɗai ce kuma masu ita.
Suna nan za su ɓallo rigima nan gaba kaɗan, ka jira. Domin a yanzu akwai sabuwar, ya ake cewa, akwai sabuwar ma'aikata wacce za ta zo ta kula da zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi. An yi karatun farko, an yi karatu na biyu, za a tafi karatu na uku, za a yi mata mutum shida, falle ɗaya shekara 5. To in ka je ka cike ma, in an tabbatar da kai, in dai ba ji kai an busa usur ba, a daina maka murna, ka daina yanka kajin gidanku wallahi.